Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa muke a cikinta a ƙasar nan? Wanne irin bala'i muke a cikin shi a ƙasar nan? Baiwar Allah da ‘'ya'yanta su shida, gaba ɗaya su bakwai, a shigo cikin gida, a yi musu yankan rago, a yi musu kisan gilla, a ɗauki ƙananan yaran bayan an kashe su a jefa su cikin rijiya. Wanne irin rashin imani muke cikinsa a wannan ƙasa? Wanne irin musiba, wanne irin bala'i muke a cikinsa a wannan ƙasa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ran ɗan adam da shi da ran sauro babu bambanci a ƙasar nan. Yanzu kwanan nan, kwanakin baya, na riƙa ganin wani bidiyo mara kyan gani yanda 'yan ta'adda suka shiga wani ƙauye suka dinga yi ma mutane yankan rago. In aka yanka sai an cire kan mutum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina za mu sa kanmu a wannan ƙasa? Shugabanninmu, kuna kallo ake irin waɗannan abubuwa? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La hawla wala quwwata illa billah. Duk alamomin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na tashin alkiyama sun riga sun bayyana akan mu. Wanda aka kashe bai san menene laifin da ya aikata aka zo aka kashe shi ba. Kawai ya ga kawai an zo an kashe shi. Kuma haka shi ma wanda ya kisan ba shi da wani ƙwaƙƙwaran dalili da ya sa ya kisan. Kawai haka kawai za a dinga kashe mutane ba siɗi ba saɗaɗa. Kai, kai, ran mumini ɗaya fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fi darajan Ka'aba a wajen Allah. Ka duba girma na ɗakin Ka'aba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ran mumini ɗaya ya fi Ka'aba matsayi da daraja a wajen Allah. Daga kashe mumini ɗaya gwara ka je ka rushe Ka'aba ka baje ta a wajen Allah. Amma yanzu ran mumini ya zama ba komai ba a ƙasar nan. Ɗaruruwa kawai ake kashewa yanzu, an ma wuce wai magana a kashe ɗaya biyu, kawai kashewa ake ba ƙaidi. Ta ya za a yi ƙasar mu ta zauna lafiya? Ta ya za a yi mu zauna lafiya? Allah, Allah, kada ka kama mu da laifin wawayen cikinmu. Ya Allah, kai mana maganin wannan masifa. Allah, kai mana magani albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan bayan Allah, Allah ka ji kansu, Allah ka karɓi shahadarsu. Waɗanda suka yi musu wannan kisan gilla, Allah ka wulaƙanta su, ka tozarta su, ka jefa su cikin tashin hankali na duniya da na lahira. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.